Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako kuma a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'adar shirin, muna gayyatar masana fannoni daban-daban domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure kan wasu maudu'ai da muka zaƙulo muku da suke buƙatar ƙarin haske da kuma fashin baƙi. Wato masanan da muke gayyatowa a cikin shirin sun ƙunshi 'yan siyasa kuma masu fashin baƙi kan harkokin siyasa da kuma masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Muna gayyatar masana fannoni da suka shafi shari'a, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa da dai sauransu. Inda a wannan lokacin ma muka samu nasarar gayyato muku babban baƙonmu na wannan mako, watan Malam Hassan Sardauna, wanda kuma ba baƙo ne ba a cikin wannan shiri, kuma ɗan siyasa ne kuma mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum har da ma harkokin siyasa a Najeriya, wanda ya karaɗe kafofin yaɗa labarai a sassa daban-daban na Najeriya, kama da na Hausa zuwa na Turanci. Malam Hassan Sardauna, muna ma barka da shigowa cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci.
Saifullahi, tare da masu sauraronmu da kuma ɗaukacin ma'aikatan wannan gidan talabijin mai albarka, wato Tozali TV. Assalamu alaikum.
Na. To, masu kallo da sauraronmu, a yau da yardar Allah mai kowa mai komai, a cikin wannan mako kuma a cikin wannan shiri za mu duba batutuwa ne da dama da suke shafar ƙasarmu Najeriya, wanda daga cikin batutuwan da za mu duba akwai batun nan da yake bayyana cewa Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasa, wato ya yi tafiya zuwa Switzerland domin halartar taron tattalin arziki wanda za a gudanar a can. Haka zalika akwai hukumar nan ta wato haraji ta ƙasa ta ce ba su kawo wani sabon haraji na cire kuɗi ko tura kuɗi ga kwastomomi ko kuma ga masu hada-hadar kuɗaɗe ba. Haka zalika akwai maganar nan da wani ɗan siyasa yake yi, wato Mamadu, ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai iya rasa kujerarsa a zaɓen shekarar 2027. Za mu ɗan yi bita akan wannan magana da aka yi idan muka dawo a cikin shirin. Haka zalika akwai batutuwan da suke bayyana cewa gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamiti da zai baiwa matasa ko kuma marasa lafiya kariya ta musamman, musamman ma a wato ƙorafe-ƙorafen da a fannin lafiya ke fuskanta, musamman a asibitoci, cewa marasa lafiya sun je a duba su sukan fuskanci matsaloli da ƙorafe-ƙorafe. To, gwamnatin tarayya ta kafa kwamiti domin magance waɗannan matsalolin. Kuma idan za a iya tunawa, haka zalika ita gwamnatin tarayyar ta ware naira biliyan 42.17 zuwa 18 domin baiwa wato marasa ƙarfi a fannin abubuwan da suka shafi kiwon lafiya. Waɗansu suna da matsaloli da dama a fannin lafiya amma ba su da kuɗaɗen da za su iya zuwa asibiti domin a yi musu ayyuka. To, saboda haka ne gwamnatin tarayya ta ware irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Haka zalika za mu duba wasu batutuwa da suka shafi wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da wato yaransa ko kuma ɗansa a Injiniya Abba Kabir Yusuf na turka-turkar da take faruwa, duk da cewa a wasu shirye-shiryenmu na baya mun taɓa wasu batutuwa da suka shafi hakan. Yanzu haka abubuwan na ƙara a wato zama wasu abubuwa da ake ta cece kuce a kansu, wanda kuma za mu ji ta bakin shi Malam Hassan Sardauna, wanda aka sani masani ne kan waɗannan ɓangarori biyu, ya san waye Abba, ya san waye Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ana raɗe raɗin ɗaya zai koma jam'iyyar APC, ɗaya zai koma jam'iyyar ADC. Akwai wasu ƙarin maudu'ai, idan lokaci ya bamu dama za mu duba su a cikin wannan shiri na yau da yardar Allah. Amma kafin na masu kallon da sauraron mu, bar mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. To, masu kallon da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu ɗora a cikin shirin. A Malam Hassan Sardauna, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a karo na biyu. Muna ma barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Saifullahi, barka.
To, a wasan mu fara da maudu'in mu na farko a.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, bayan ya ziyarci a bikin da aka gudanar na ranar tunawa da 'yan mazan jiya waɗanda suka bayar da rayukansu, suka yi gwagwarmaya domin hidimtawa ƙasa, wasu suka mutu a bakin aiki, waɗansu kuma suka yi ritaya, a yanzu haka ya wuce zuwa ƙasar Switzerland domin halartar taron tattalin arziki wanda ake gudanarwa a can. Idan za ka iya tunawa, 'yan baya-bayan nan a hukumar ƙididdiga, ko kuma in ce Bankin Duniya, ya bayyana cewa a tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka mafi girma fiye da yadda aka gani a baya, domin ko ya haɓaka da wajen kashi 4.4 a ma'auni na yadda tattalin arzikin ƙasashe yake bunƙasa, wanda za a iya cewa ba a taɓa ganin irin wannan hauhawar da aka samu ba ko na bunƙasar da aka samu na tattalin arziki ba. Ya ka kalli waɗancan ƙididdiga da shi Bankin Duniya ya fitar da kuma wannan ziyara da shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai kai a shi ƙasar ta Switzerland domin halartar wato tarukan tattalin arziki, wanda ana ganin cewa yana da alaƙa da hakan?
To, Malam Saifullah, na farko dai shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, Alan Gubro namu, masanin tattalin arziki ne, domin tsohon ma'aikacin banki ne, kuma ko ba kome abin da ya karanta ya shafi tattalin arziki, saboda agric economy ya karanta. To kaga kuma shi mutum ne mai basira, yana da zurfin bincike da kuma masaniya akan harkar. A tuntuni na sa ran za a ba shi dama ya yi abubuwan da ya kamata. Domin abin da ya sa nake faɗin wannan maganan, ba na tunanin yana samun wakilcin da ya kamata ya ba da kamar yadda ya kamata a wasu wurare domin nuna hazaƙarsa da ƙwarewarsa ta fice da ya yi a harkan banki zuwa ya zama gwamna, har ya yi sanata, kuma ya dawo ya mataimakin shugaban ƙasa. Me yasa nake waɗannan maganganun shine irin idan ana buƙatar inda duk ake zurfin turanci da sauransu, mai gidan yakan yawan tura shi domin an san ba za a haifi ɗa mara ido ba tare da shi Sanata Kashim Shettima ko mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Kamar wancan bayanan da ka yi kafin ka fito ka tambaye ni to ya nake ganin wannan abun zai kasance. Akwai alƙaluman da suka nuna cewar a hukumar tattalin arziki na duniya cewar a tattalin arzikin Najeriya ta bunƙasa da makamantan wannan Wajen kashi 4.4, wanda ba a taɓa samun haka ba.
kashi 4.4. 4.4.
Ina jin wanda ya ɗan taɓa ɗan gwada shine kwana-kwanan nan, shine tsohon shugaban ƙasan Nijar da aka hambare, wato
Muhammad Bazoum.
Bazoum, Muhammad Bazoum. To yanzu sai gashi an samu a ƙasar mu ta Najeriya. To dama ba ka sa ran ba za a samu ba. Dalili kuwa shine waɗanda suke da haƙƙi ko kuma la'akari da harkan tattalin arziki sun fi sanin fiye abin wani lokaci a takarda ko a rubuce fiye da yadda kake ganin sa a zahiri. A kwanan nan ka yi tafiya gida, ka je ka dawo. Idan aka ce maka ana kaza, wani lokaci ba za mu ce kare ya ce in ana biki a gidansu ya gani a ƙasa ba. A'a, sai dai mu ce shine mu ce abin da ake faɗi gaskiya ne. Idan gaskiya ne, yaya ya shafi talakan Najeriya? Talakan Najeriya yana da wani abin da zai iya tabbatar da haka? Eh, to ba mamaki yana iya, domin kamar shekara guda da ta gabata da 'yan watanni ko shekara 2, an kai ana sayan misali buhun shinkafa na gwamnati abinda bai kasa 100,000 da wani abu ba, wanda yanzu ba tafi 60,000 ba. Kaga wancan alƙaluman suna iya tabbatuwa. Amma hakan ya faru ne ta ɗaya daga cikin dalilan da ya afku bayan an cire mai ake cewa tallafin man fetur, wato subsidy kenan. To a irin yawan kuɗaɗen da muke samu, ya kamata ma kila tattalin arzikin namu ya haura kashi 4.4 da suke ba da labari, wato a ma'aunin arziki. Duba da ganin cewar ai a watan farko ma da aka cire shi wannan tallafin, sai da aka ce an samu raran wajen naira biliyan 400 da wasu matsa-matsi. To idan kuma gaskiya ne, in ka lura kwanan nan Abubuwan na da kullum haurawa. Sai ma a mutanen masu fashin baki suke cewa daga nan ma zuwa ƙarshen shekara, idan waɗannan kuɗaɗen na tattaro harajin nan suna shigowa, da gwamnoni suna iya ƙarin samun kuɗin da suka kai ninkin wajen naira tiriliyan 5. Kaga kuwa ai ba za mu ce Umma ta gaida Aisha ba, sai dai mu ce alhamdulillahi, san barka. To hakan yana iya nunawa ne idan ni Hassan Sardauna da Saifullahi ba ma kasa wani abu a kasuwa, amma wanda suke kasa suna sayarwa, yaya suka fahimci wannan abun? Abinda ake ba da labari na rediyo da talabijin da littafi da takarda ya yi daidai da abin da yake na zahiri? Domin wannan shine farko abin da mutum zai auna, ko da ko jahilin a harkan tattalin arziki ne iri na irin ka, kila kai gwara kai kullum kana fama da su a harkan gidan talabijin. To ni ko sai dai in ka gayyace ni ko kuma irin nan abin da ba a rasawa na bincike da ake da shi ko kuma makamantan wannan. Idan ka duba, lallai abinci ya sauko ta kowane irin sashi, amma sai ka je ka buga lissafi nawa ake sai da buhun taki, akwai wani sauƙi a ciki? Idan ka je irin kayan feshi da makamantansu na harkar noma, yaya yake? Akwai wani sauƙi a ciki? Idan kana sayan magi, magin nan da ake magana a kai, ledarsa ya sauko tun bayan an wancan hauhawan farashin da yi? Yaya aka kwana a zangon kayan motoci ko babura ko keke napep ko kuma keke? To idan aka duba irin waɗannan abubuwan da kuma yau yadin da kake saya ka sa ko hularka, akwai wani sauƙi da aka samu? Domin mu tabbatar da cewar wancan al'amarin da ake magana na takarda na farfaɗowar tattalin arzikinmu, wadda har ya samu ta goma shi a wajen kashi 4.4, to sai a duba yaya ya taɓa ya shafi rayuwar ɗan adam, musamman talakan Najeriya. To wannan shine sai mutum ya ɗauka ya yi magana. Idan za ka biya kuɗin makarantar da za ka ke biya na 'ya'yanka, idan misali naira 700,000 ne, da wannan abin ya zo yaya ya shafe shi? Ɗaya kenan. Na biyu, idan za ka tai birnin Kano ko za ka tai Dutse ko Sokoto, da naira 7,000 ne in za ka tai Sokoto ko 6,000, to yanzu wajen 25,000 ne zuwa 30. An samu sauƙin haka? Ko kuma in ka bar nan garin za ka je birnin Kebbi, da ƙila 10,000 ne ko sha, sai yanzu yana wajen shi ma 25,000. Ko kuma da idan za ka bar nan garin zuwa Kano kana iya biyan 3,000 zuwa 4,000, idan an ƙure ne 5,000. To yanzu kana biyan 8,000 a motar gwamnati irin Kano Line. Idan motar kasuwa ce akwai ta 10, akwai ta 12,000. To yaya mutum da yake hawan wa'annan motocin yake fama? Akwai wani sauƙi? Harkan gas na dafa, masu dafa abinci, yaya ta shafi? Domin akwai kwanan baya ma da ta haura irin ta kai wajen kusan 16,000 idan kana maganan gas mai ake cewa 12.5 liter, menene ake cewa, mai kashi 12.5. To sai ka duba waɗannan abubuwan. A'a, idan kana sa gilas ɗin nan, yaya gilas ɗinka ya sauka a kasuwa fiye da yadda ka siye shi a bara? To duka waɗannan su ne shi talaka iri na irinka ko ƙila da ma wanda muka fi ƙarfinsu za su iya hange su tsatsefe su gani yaya abin yake. To amma ba nan gizo take saƙa ba. Idan baka manta ba, a lokacin marigayi shugaba Muhammadu Buhari, akwai sanda ake cewa gwamnatin tattalin arzikin Najeriya ta shiga abin da ake cewa recession. Na san ka san recession. To wannan recession ɗin da ake magana, kai baka ganin sa, ni ba na ganin sa, amma masanan tattalin arziki da gwamnati su suka san me ake nufi da recession. Saboda me? Saboda a wannan lokacin mu abin da muka ta'allaka muka yarda da shi a cikin harkan kasuwanci a Najeriya, harkan da aka fi samun kuɗi shine ne shine harkan fetur. To sai zamanto a kasuwar duniya fetur ɗin ta ɓalɓalce, sai da ta kusan shekara 3 zuwa 4 tana ma abin da bature yake cewa tsaye a wuri guda, stagnant, irin bata fi dala 29 ba zuwa 30. So sai yan dab da ma gwamnatin zai kare shine ta haura ta kai har kusan dala 40, 50, har kusan 60 wani lokaci. To a nan wurin kaga kai da ba ka san wancan maganar na bairo da ake magana ba, ba za ka san an ma shiga harkan karyewan tattalin arziki har ma an fito ba, sai an baka labari. Dalili kuwa shine gwamnati ce ta san yadda take shan fama. To sai ta yi wani abu da ake cewa irin me ake cewa diversification of economy, wato buɗe hannu Wajen ganin cewar an samu tattalin arziki mai ingantuwa, aka ba da damar noma. A lokacin aka yi Anchor Borrowers, aka yi N-Power, aka yi COVID-19 menene loan, irin wa'annan abubuwan wanda mutane da yawa sun samu tagomashi wajen ganin wa'annan abubuwan sun riske su da sauransu. To iya maganar da nake so in gaya ma a nan wurin shine, a wannan lokacin akwai abubuwan da mutum zai iya, ko da ba kai dan boko bane, za ka hanga. Amma a yau idan ana magana sai aka ce an samu ƙarin sama da naira biliyan 500. To kai da ka fito Jigawa ko ni da na fito Kano, nawa wannan abin ya nuna a harkar mutanen Jigawa ko Kano ko Enugu ko kuma Umuahia, me ake cewa Anambra ko kuma Cross River? To sai an ga yadda yake nuna tasirinsa wannan tattalin arzikin, to sannan sai ka yi magana. Misali, ƙananan hukumomi ba sa samun kuɗaɗen shigansu, wato irin bakan gizon ruwan Najeriya, wato gwamnoninmu yawanci sun riƙe kuɗin su, sai 'yan kalilan yanzu da suka fara sakewa, akwai irin sun Namadi Dan Modi ko Dan Modi na jihar Jigawa. Muna lale marhaba da san barka da sake su kuɗaɗen nan da yawa ƙananan hukumomi, wanda wannan ya sake musu mara, za su samu dama su ba da gudunmawa da ai kamata a yi. Jihar Katsina an taɓa yin magana kwanan ba, jihar Kano ma ta yi har ta kai majalisa, wanda hakan ina ganin irin ba ƙaramin cimma buri ba ne. Yadda na ji shi shugaban ƙasa yana cewa idan ba su ma ba ƙananan hukumomi kuɗinsu ba, zai dinga sako kuɗin ya kuma sa wasu jami'an gwamnati daga tarayya wanda ake ce musu liaison officers, presidential liaison officers, wanda za su sa ido wajen ganin ya in an ba da kuɗin gwamnoni suna ansa, idan kuma suna ansa yaya. To kaga ana jiya yau kenan. To wayannan kenan. To daidai gwargwado idan kana so ka yi wa kanka adalci, a kamar gwamnati da ta hau shekara 2.5 da suka wuce, dan matsalan da ake ciki gaskiya an samu sauƙi, ana dan tattafawa. In baka manta ba, man fetur ta taba kai kusan naira 1,000 da wani abu lita ɗaya na in zaka sha man fetur. Amma cikin hukuncin Allah, bawan Allah nan ɗan Kano, ɗan asalin Kano, wani tajirin nan na duniya na bakar fata, wanda ya tsinci kansa a nahiyar Afirka kuma a Najeriya, a Najeriya ma a birnin Kano, Kanan da ta fara ajiye kuɗi asusu a gwamnati da sunan wannan kuɗin banki ne a Barclays Bank, a iyalan ko kuma tsotson gidan Alasawa, sannan kuma a inda jirgin sama ya fara sauka da tashi a Najeriya, birnin Dabo. Wannan mutumin Alhaji Aliko Dangote ya yi abin yi domin ya samar da kamfanin tata man fetur nashi na ƙashin kansa, wanda yau wannan ya ba da dama muna sayan mai ƙasa da naira 700 a kamfanin MRS da suke ba da mai, sai dai kuma a wasu kamfanoni kana saya wajen 800, amma dai ko 900 ba kai ba. Duk hasadan mai hasada da aka rage wannan shine.
To, a Baba Hassan, mu kalli wasu batutuwa da kai ɗazu. Ka yi maganar cewa za a duba shin an samu ci gaba a ɓangaren kaza, an samu sauƙi kaza a ɓangaren kaza, ba wai a duba cewa ai tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka da kaso 4.4 ba, a'a, ya shafi talakawa kai tsaye. A yan baya bayan nan, kamar yadda ka faɗa, an ga sakowar farashin kayayyakin masarufi. Wannan ba za a iya danganta shi da a wannan tagomashi da aka samu na haɓakar shi tattalin arzikin ba? Baya da haka, a jiya zuwa shekaran jiya, a gwamnatin tarayya ta bayar da umarni a na cewa a tallafawa manoman da suka yi noma suka tafka asara a noman da suka yi biyo bayan karyewar farashin kayan abincin nan, wanda yanzu haka ana shirye-shiryen yadda za a ga cewa an tallafa wa waɗannan manoma. Sannan kuma ita ma majalisa ta yi kira ga ita gwamnatin tarayya da ta karya farashin taki, wanda shine ya sa manoman suke kokawa. Waɗannan abubuwan duk ba za a iya cewa yana ta'allaka da wancan ci gaban da aka samu na haɓaka tattalin arzikin ba, kuma talakan zai gani a ƙasa?
To ai ban ƙaryata ka ba. A ko da na yau jero wa'ancan dalilan, da ƙarshe na ambaci taki, na ambaci irin kayan feshi, na ambato irin wasu abubuwa daban da suka shafi sufuri da zirga-zirga da mai harkan wannan noma yake yi, musamman noman rani, wanda ita ina son ka gane cewar ta fi kowace ɗawainiya, bata cika asara ba, amma ɗawainiyanta ta fi na damuna. Ita damuna ba a ci an fi asara domin asara ce wadda za ta zo maka bagatatan daga Ubangiji, baka da yadda za ka yi. To wannan kenan. Idan ka ce majalisa ga abin da ta ce kuma ga abin da gwamnatin tarayya ta yi a alkawari na gudunmuwa ko ba da gudunmuwa a birin wa'ancan wanda wannan annobar ta shafa. Na farko ma ni bana ba da shawarar su ba su kuɗi, su ba su takin nan irin ganin kowa ƙarfin iya nomansa, wanda kila zai samar da buhu 100 na shinkafa ko masara ko wani abu da wancan iftila'in a baya ta shafe shi. Sai a duba wanda yake noma buhun shinkafa wajen buhu 100, to yana buƙatar taki guda nawa, takin da yuriya da kamfa da waye da shauransu. Don neman manomi ne, kar ka ɗauka cewar wani abu ne, tunda ai ɗan Fulani ne. To wannan kenan. Idan aka duba sai a ga to nawa ne buhuna nawa zai iya samu, kuma iri nawa zai iya samu, sannan kuma irin kayan harkan feshi na gona da shauransu na nawa za a tallafa musu. Akwai inda bayan wannan ma ana neman me ake da suna motar noma, wato tarakta da za su samu. Wasu wannan shi ke wahalar da su, ba su samun dama su yi noma kan lokaci. Wanda suke da taraktan sai sun yi wa kansu noma, sun yi wa manyan na kurkusa da su noma, kan nan kai irin yaku baya irin su Malam Hassan Sardauna, kila hauro kan Mubarakai, kila kaɗan fili. To amma maganar shine idan gwamnati za ta aiwatar da wannan abun, abin da ake cewa direct labor zuwa ga waɗannan abubuwan suka shafa, ina tabbatar maka da cewar gwamnati za ta yi albarka kuma za ta yi karko. Ita ma ɗan talaka da talakan Najeriya da 'yan Najeriya za su dara, za su san cewar gwamnati ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Burinta duk yadda za a yi daga cewar ɗan Najeriya talaka da ɗan wane da wane ya samu makoma kyakkyawa, ingantacciyar rayuwa cikin sauƙi da lumana da kuma tsaro na ƙarshe.
Na'am. To kai maganar man kamar iskar gas ta girki, wato wanda a baya-bayan nan aka ga ya hau, farashinsa ya hau. Amma kuma 'yan kwanaki bayan wa'annan abubuwan ita gwamnatin tarayya ta ce dala ta sauke. Biyo bayan karyewar wannan dala an ƙara samun sauƙin wato gas ɗin girkin abinci, wanda yanzu ana tunanin cewa baya wuce ko 1,100 ko 1,000 a keji ɗaya. Shin wannan shi ma duba ɗan wani ɓurɓushin ganin cewa wancan abin da aka samu ba ne duk ya haifar da wannan?
Duka wannan ba mu ki ba, Malam Saifullahi. Ai duka abin da na faɗa ne na shimfiɗa, amma bari in gaya maka wata magana. A sauƙin ya kamata ya wuce haka. A daina mana barazana. Idan muna buƙatan sauƙi, sauƙi ba fa kawai na abinci muke nema ba. Muna neman sauƙin abinci wanda shine ya zama wajibi. Muna neman sauƙi a gidajen shan magani, wato asibitoci. Mu ga magani wadatacce da shauransu cikin rahusa. Yadda talaka zai iya samun daman sayan magani. Ba don ya ci abinci ya ƙoshi ba, kwan ciwo ta kai shi asibiti, yana ji yana gani ya kasa
Yadda zai
wa kansa magani ko kuma biyan kuɗin magani ko da na wurinsa ne. Na uku, mutane su gane cewar a gidajen shan maganin nan yawancin su sun koma kamar kushewa ko kufayi, inda mutane kawai suna zuwa ne domin ba su da yadda su yi da kansu. Domin yawan irin asibitocin za ka ga ba gadaje ingantattu, ba wadatattun gadaje, ba kuma magungunan da dai sauran abin da ba a rasawa. Wasu ma asibitocin sai ga ruwa ke kwarara da sauransu idan damuna ce. To sai wannan mutum ya duba, sannan ka duba hanyar harkan ya samar da ilimi wanda ya zama wajibi a duk duniya. A wannan maganar ilimin da ake yi, mutane nawa suke da dama da iko su je karatu kuma 'ya'yansu na zuwa karatu? Sai a duba wannan, shi ma yana ɗaya daga cikin sauƙin da ake magana. Idan kana maganan harkan sufuri ne, idan ka tashi daga nan za ka Ikko, wato Lagos, ko kuma za ka je Maiduguri, an samu wani ci gaba na sauƙi cikin tsarin. Duka wannan abin dubawa ne. Idan kana maganan sutura ne, in da misali ba ka iya sa riga da suka wuce guda uku ko huɗu, sai ya zamanto dama ta same ka kana iya sa riguna 10 ko ka siyi 10 ka ajiye. Kaga duk wannan cikin sauƙin rayuwa ne. Idan kana maganan a'a, Yau kai baka iya hawan mota daga nan zuwa Kano saboda shekarunka ya ɗan fara tasawa irin na 50 da wani abu. Ni nake tuka kaina, ban da direba. Na kai kaina na dawo. Kuma misali yanzu a mako 3 da suka wuce na tai Kano wajen sau uku ko sau huɗu. A shekaru na irin ni nake tuka mota. Baka tausaya ma Malam Hassan Sardauna ba? Idan kana wannan magana, idan ba zan da hali kila sai in hau jirgin sama in je in biya. To jirgin saman nan ya zama taron ɗan goma. Kwanan nan aka yi wani taron ɗaura aure a jihar Borno, a garin Maiduguri. Abokanmu da suka yi so su je ɗaurin auren, wasu sun kasa zuwa saboda me? Ba ma jirgin, bayan ma koda da jirgin, tiket ɗin da ya kamata ya kai ka ya dawo da kai kila na 300,000 ne, ya koma ana maka magana kusan 600,000. To ya ilahi alamina, wannan shi yasa na ce maka ba kawai cin abinci shine sauƙi ba. Idan ma kana maganar cin abinci shine kawai sauƙi, sai na gaya maka kaje zaka sayi abinci, idan kana amfani da abin nan makamashi na abin nan Kuka, gas kuka ne, to sai ya zamanto kwanan baya ka san nawa ya kai.
Gas.
Idan kai wannan maganan sai ka je ka duba idan ana maganan tumatiri, nawa kai tumatiri sauƙinsa. Idan kana maganan a'a kana saye magi ne, nawa ne? Idan kana maganan za ka sayi wani kori ko wani abu da shirin wayannan wasu abubuwa ne wanda suke sa dole ne sai ka ci abinci. To yaya irin arhasi yake ko irin dadimar da kake samu ka sami iske su? A'a, ka je za ka sayi biredi domin ka karya da safe da kai da iyalinka, sai zamanto abin sai dai abin du'a'i. To ko da masara ne za ka yi koko, sai ka samu masarar ce kawai ta yi sauƙi, amma idan ka je wajen injin nika sai ka ji wani labari ne daban. Idan ka je kana neman mai take da suna a citta ko tafarnuwa ko kanumfari, sai ka ji kamar an za a ƙwace, za a yi ma kuɗinka. To in ai kaga dole a harkan abincin ma kawai nake ma wannan magana, sai ka yi kamar kana yi. Domin yanzu da a baka tuwo ga buhun masara, gwara an baka kwano 10 ko kwano 5 na shinkafa. Domin akwai abin da ake yi daga buhu sai tukunya. Idan ka kololuwa a wata duniya sai a dafa shi dafa duka da shinkafa da wake ko kuma da wani abu. Ai an samu abun nan mahaɗa mai ɗan dama, sai a ɗan zuba man ko dai manja na ko man gyaɗa, kuma za a kai bakin su bahana idan aka ji ɗanɗanon gishiri da sauransu. Amma idan aka baka garin tuwo, ya za ka yi in za ka yi miyan kuka? Kana neman wani abu mahaɗa, nawa ake sayan nama ko nawa ka sayi kifi, akwai sauƙi ciki? To wa'annan abubuwan su ne abin dubawa. Kada a ta'allaka kawai eh an samu sauƙi wajen abinci, eh mun yadda, ba ma shauran abubuwan rayuwa ya suke, ma'ana wanda suke da muhimmanci kama daga lafiya, a'a ma ilimi, a'a sufuri, a'a duk dai ga su nan. Wannan shine magana.
To a wasan kafin mu je hutun rabin lokaci, a gurguje a ƙasa da minti 3 ko minti 3 ɗin, a wane tsokaci za ka mana kan turka-turkar da take jihar Kano a daidai wannan lokaci?
Anya minti 3 bai yi kaɗan ba?
To idan muka dawo daga hutun rabin lokaci in ya so a ɗora, saboda akwai batutuwan da nake so mu duba, kamar shi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa wato Dele Momodu da ya bayyana cewa yana ganin cewa da wuya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai faɗi ba a babban zaɓen shekarar 2027. Kuma za mu duba wannan barazana da shi shugaban jam'iyyar APC ya yi wa coordinatoci na jam'iyyar na jihohi cewa idan ba su tabbatar da yi wa rijistar 'yan jam'iyyar rijista ba a jihohinsu ba da suka ta saman wani adadi da ya faɗa, ya ce akwai yiwuwar a kore su. To duk da irin waɗannan batutuwan nake so mu duba, amma kai tsaye dai a gurgujen bari mu je mu duba ɗan turka-turkar da take faruwa a jihar Kano, duk da cewa ɓangarorin biyu suna ganin cewa duk ba wani abu ne ba, kawai 'yan adawa ne suke so su raba kan su waɗannan manya-manyan shugabanni na ita jihar Kano a jam'iyyar NNPP.
To, ban san me kake so ka ce ba. Kana maganan ɗan taka tsitsi da ake yi tsakanin shi mai girma gwamna da mai gidansa madugun ɗarikar Kwankwasiya, wato Dr.
Na'am.
Rabi'u Musa Kwankwaso.
Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wato abin da muke so na ce maka shine farko dai zaka ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Domin na farko irin saɓani irin wannan, ko da ba zagi ba komai, irin a zura ido ya ishi mai hankali hankali, in ji wani mawaƙi.
Hankali.
Amma a wanda suke ganin abin za su gan shi irin in ba su da tarihi, Za su gan shi irin bambara kwai, wai namiji da sunan Hajara. To ba haka bane. Amma mutumin Kano da ya san dan Kano ne, da kuma ko yaya ƙarancin shekarunsa yake, idan yana da tarihin siyasan Kano da na Najeriya, wannan abun ba zai bashi mamaki ba. Magana kuma na ko yan adawa, to dan adawan da yake faɗa da Kwankwaso, yaushe ma dan adawa Kwankwaso ya samu da ba da dan adawa ya samu fuskan Kwankwaso? Ai Kwankwaso yana cikin jagororin da idan bai san ka, in ka zo ma za ka gane. Ba kaman ko Ganduje bane yana ma dariya da sauransu. Shi kuma dama Malam Shekarau in bai san ka ba za ka ma gan shi ba. Saboda ai ba zai iya kallon ka kila ya maka gaya maka abin da ransa yake so ba, saboda yana da irin tsantseni da alkunya da yawa. Amma shi Ganduje ne zai yi ta dariya irin kasan dan uwa ne, irin yana dariya yana kallon ka ko da bai san ka. Amma in lokaci yayi sai ya maka irin susa da manjagara. Shi kuma Kwankwaso ba ruwansa kawai. Kai ka fuskan ma ka sani, kuma shi bai ɓoye fushinsa ko wani abu. Shi yasa ma yanzu ka ga wayannan abubuwan na faruwa. Amma inda aka samu burgewa da dattijantaka da yawa shine ɓangaren shi mai girma gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda har yanzu bai ce cancel ba, bai kuma tanka mishi ba, bai kuma nuna komai a kansa ba. Har yanzu ya yarda cewar shi mutane in dai za ka faɗi adalci, ka yi mishi adalci, to ai bai ce wa Kwankwaso komai ba. Amma Kwankwaso ya ce in za ka tsallaka titi irin to ka san cewar sai ka kalli hanya, kuma duk wanda ya tsallaka titi yana nufin ya zama butulu kenan. So shi mai butulci baya yin nasara. Ya kuma ce idan ma za a tafi to a ci daɗi lafiya. Ya kuma ce waɗannan mutanen sun fa ja kaya. Ina son ka gane wannan maganganun ya yi ta yin su a lokuta daban-daban saboda ziyaran da yara suke kai mishi. Amma ka lura cewar an bar Kwankwaso da yara ƙanana ne waɗanda ba su san ciwon su ba, bare hagun su bare damun su ba. Ba ina gaya maka cewar a'a babu, amma a cikin kashi 100, kashi 75 zuwa 80 yara ne waɗanda ba za su iya canza ƙuri'ar da kake tunani ba a wani lokaci. Masu yin zaɓe mafi yawa su ne yara daga shekara 18 zuwa shekara 35. Su ne suke da wajen kusan kashi 60 na zaɓen Najeriya ko kashi 55 a zaɓen ƙasar nan. Amma ina son ka san da cewar duk yadda za su yi su yi zaɓe, ƙuri'arsu ba sa tasiri sai suna tare da shugabanni, wato jagororinsu. To wayannan mutanen akwai ai inda in ka je ma baka isa ka yi magana ba. Domin a shekara 2003, lokacin da mai girma tsohon gwamna Sardaunan Kano a Malam Ibrahim Shekarau ya zama gwamna, ina son ka san da cewa akwai mutanen da na sani manya wanda suke tunanin sun isa. Kila in wasu suna kallon talabijin ɗin nan za su ga tuna wannan abin, sanda wani daga ciki ya shigo harabar hukumar zaɓe yana son ya samu dama ya shiga ciki. Ɗaya daga cikin tsohon janarori na wannan lokacin wanda suka kare ƙuri'ar Malam Ibrahim Shekarau ya ce, "Kai, ina zaka? Kai ne waye?" Sai ya ce shi ne, ya san shi. Ya ce, "Ka dala muri." Saboda me? A wannan lokacin ana yin wa irin ya da kanin
Gurin ya da ƙanin
kanin wani naka na gida. Ka gane wannan magana? To sai ya zama to in kana maganan wannan yaran ne ranar zaɓe, ya za su samu dama su zo inda ake maganan ƙuri'a a rubuta zaɓe? Sai dai su zagaya. Idan kuma za su zagaya bakin katangan nan gaba ki akwai lokacin da take yin rana, akwai wanda ba ta rana, domin ai akwai wanda yake baka labarin halin da ake ciki a cikin. To kai baka je ba, baka da wanda zai gaya maka ta yawa wani gudunmawa za ka bada. Wannan shine matsalar da aka samu. To amma shi ɓangaren mai girma gwamna
Baba Hassan, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora a cikin shirin, saboda akwai 'yan tambayoyi ma da nake so ma. To masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan lokacin, saboda yanayi na lokaci, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, muna tattaunawa ne da bakonmu na wannan mako, wato Malam Hassan Sardauna, inda muke tattaunawa a cikin shirin Najeriya da ɗumi da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu ɗora a cikin shirin.
Baba Hassan, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Malam Saifullahi, barka ka dai.
Na'am, ka koro muka je hutun rabin lokaci. Shin kamar yadda ka faɗa a baya, duk lokacin da aka yi ta wa'annan maganganu, na kalli wani abu da shi mai girma gwamna, ko in ce gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake magana na cewa shi tun da ya taso, ya taso ne Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya rene shi, ya mai kaza, ya ɗauko shi, ya mai kaza. Yanzu kuma Allah ne ya ƙaddari zai zama gwamna, kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne shi ne silar da ya zama gwamna. Ya ce to su sun sani a tarihin jihar Kano su ba butuli ne ba, kuma su ba marasa biyayya ne ba, don haka ko ma me suke shiryawa na ganin cewa sun farraka tsakanin shi shi da ubangidansa ko kuma shi da jagoransa, ya ce ba za su yi nasara ba. Amma don haka ko menene ma za su yi, su je su yi, sun zira musu ido su ga cewa za su yi nasara. Na kalli bidiyon da yake irin waɗannan maganganu. Wannan baya nuna cewa duk wasu abubuwa da ake ta raɗin cewa zai koma jam'iyyar APC ba wai haɗi ne ba tsakanin shi jagoran da kuma Gwamna Abba Kabir Yusuf, kai tafi waje kaza, kai nima in tafi waje kaza, idan duk inda ya fi sai mu dawo mu jure domin mu cimma manufa da kuma riƙe magoya bayan mu da suke jihar Kano?
To, ban san me yasa abin yake ba mutane nauyi ba na mamaki. Ana ba da mamaki saboda riƙe wanda ko gudunmuwan da ya bashi ne ko da me.
To,
Idan dan haka ne wasu ba a yi musu a baya ba. Duk mutumin da ka gani a rayuwar nan sai da aka taimake shi, sai da wasu zama sila. Ni ba zan iya ce maka wani abu ba wannan tarihi ba. Muna nan muna yan yara. Mun ga abin da ya faru tsakanin Malam Aminu Kano da marigayi Dr. Abubakar Rimi. Kowa ya san tarihi. Muna nan a ƙasar nan ba mu gushe ba muna kallon abin da ya faru tsakanin marigayi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari, Janar Muhammadu Buhari da Malam Ibrahim Shekarau. Muna nan ba mu gushe ba mun ga abin da ya faru tsakanin Kwankwaso da irin su Sanato Hamisu Musa, asalin mai gidansa da ya ɗauko shi ya kawo shi aikin harkar siyasa. Mun ga abin da ya faru da shi da mai ubangidansa Malam Musa Gwadabe. Mun ga abin da ya faru tsakaninsa da su Dr. Abubakar Rimi. Hasali ma mun ga yadda ya ɓata da abokansa da yawa, abokan siyasansa, wanda ina iya ƙirga maka sama da mutum 10 a nan. Kama daga irin su Babba Da Agundi, Aminu Babba Da Agundi, su Isa na Azumi Gwarzo, su Malam Baba Impossible, su Aminu Dabo, irin su waye sunansa, something, wane ne, Ɗanbatta, Zubairu Ɗanbatta, irin su Dr. Dangwani, irin su Professor Hafizu Abubakar, irin su Injiniya Rabiu Suleiman Bichi. Ka ci gaba da faɗi waɗanda ka sani har zuwa irin yan uwansa su Ilyasu Musa Kwankwaso. To idan kana maganar nan, menene sabo a ciki? To da ƙarshe dai in kana maganar a'a wani dangantaka ne, wani ya yi aiki da ni waye, akwai abin da ya wuce tsakanin uba da ɗa? Ko baka da tarihin abin da ya faru a jihar Kwara ne tsakanin wannan tsohon shugaban majalisar dattawa Sanatar Bukola Saraki da mahaifinsa Olusola Saraki akan rigimarsa da kanwarsa Benishola akan takara? Dalilin haka uban ya wurge da PDP, ya bar PDP ya koma wata jam'iyya domin ya ƙi abin da yake so. To idan Abba Kabir Yusuf yana tare da Kwankwaso, akwai abin da ya gani da ba zai taimaka mushi ba sai ya ci gaba da binsa. Ai a amanan al'umman jihar Kano sun rataya ne akan Abba Kabir Yusuf, ba Rabiu Musa Kwankwaso ba ne. Kuma a zamanin nan da na siyasa, ban san Rabiu Musa Kwankwaso ko yana yin third time ba ne, amma abin da nake so ka sani, tun da shi wannan shine gwamna kuma dole yana neman zango karo na biyu. Ba zai yiwu a ce mutum ya waye gari a yi gwamnati baya da kwamishinoni, baya da ciyamomi, baya da SASA, baya da wani MD MD da kuma kansiloli 448 a jihar iri ta Kano, kuma sannan ka ce wannan bawan Allah baya da hankali, ba ma injiniya ne. To duk abin da kake faɗi na cewar irin ya ce mishi a asali ma ai sirikinsa ne, kuma idan sirikinsa ne, hasali shine ubangidansa, ya mai PA tun yana ɗan jaririn ɗan PA har ya zama balagaggen PA, ma'ana ya kai matsayin duk abin da zai kai, da ƙarshe ma ya zama kwamishinan ayyuka na jihar Kano. Haka ne?
To abin da nake so in ce ma shine, shi al'amari na shugabanci, daga ran da Allah ya ba mutum shugabanci, to kai da yake shugabanta komai girman ka, ka kiyaye shi, ka kuma yi mishi adalci. Adalci shine ai akwai abubuwan da suke faruwa ai. Akwai inda za ka ga ga Kwankwaso ga Abba. Abba, Kwankwaso zai miƙa hannu kan haka. Ka gane? Abba ba zai karɓa ba. Kuma ko kai ka miƙa min hannu haka ba zan karɓa ba ai. Duk irin gaisawa ta isa. Wanda ni ne Kwankwaso da na yi gwamna sau biyu, na yi ministan tsaro, na ba da shugaban ƙasa shawara akan hankar Darfur, na yi wakilin arewa maso yamma a harkan NNDC. Da aka waye gari ni tsohon ɗan majalisa abin nan ne, memba ne na wanda suka yi tsarin mulkin ƙasar Najeriya, wato Constitutional Conference member, da wurin abubuwa daban-daban da ya riƙe, ko ba gane ba?
Sanata.
Ni ba shi sanata ne, kujeran da ya riƙe na gwamnati na ƙarshe. Ba zan yadda ni Hassan Sardauna kai ɗin nan nan wai kana sarki na kuma ai haramun ne in gaisa da kai a musulunce dan kana sarki na? Ai ba haramun ba ne. Amma ba zai yi cikin mutane, mutane na kallo, miƙa ma hannu. In dai da gaske ne yake so ya miƙa ma wannan wake da suna Abba hannu, a ce Abba bai karɓa ba. In ni ne shi, in ne ma Abba haka ya ƙi ya ƙara yi, to sai in daina zuwa taron Abba. Abba je shi kansa. Ni da shi zan gaya mai kakka ƙara cikin taron mutane miƙa ma hannu ba karɓa ba. To amma tun da shi Kwankwaso abin da yake so ne ya nuna shi jagora ne, shi ya isa gangaren ne a harkar siyasa. Akwai wata kalma da Dr. Baba Impossible yake amfani da shi, shi wahadahu la sharika lahu ne na 'yan siyasan Kano. Baya bi sai dai a bi shi, shi yasa yake irin wannan gaisuwar. Ina son ka gane wannan magana. Kuma daga wannan dan wannan abin zuwa yau, ai Kwankwaso ya saki maganganu, na faɗa maka wasu ciki a nan wurin. Idan mutum zai tsallaka titi, idan yaro zai girma a siyasa, ya san cewar ba a zakalkalewa, irin su Bature Dawakin Kudu da chairman ɗin local government ɗin da ai Dawakin Tofa yake wa wayannan maganganu. Idan kuma ya tabbata su ɗin ne yake gaya ma, ai akwai records na inda yake faɗi ai mutane sun rena su, suna ce mishi yaro, amma shi kaza shine gwamnan Kano. Na wakanta wa'annan maganganun. To ka san an faɗa ma haka, yanzu kai ka gaya ma wasu? Ina son ka gane wannan magana. Ai abin da ya ci a wai ba zai bar doma ba. Wancan isar da abin nan ba bakin ran da ka yi da zama cewar kai ɗin nan ka isa, babu ranan da ya taɓa nuna ma wa'ancan mutanen iyayen gidansa ne kuma yana ladabi yana biyayya a kansu. Sai hasali ma tun da suka ya tashi a tsarin da ya zama ya kai menene ɗinsa ya kai iyaka, irin nuna yake cewar shi isasshe ne.
Karansa ya kai tsaiko.
Yawa, karansa ya kai tsaiko. Ka taɓa jin ya ce wani ya taimake ni a tarihin da yake badawa irin maganganun? Ai akwai 'yan siyasan da suke cewa na tuna lokacin da nake kaza, wane ya taɓa yi min kaza kaza. Ka gane wannan magana? Wallahi Kwankwaso bai taɓa ba da labari ba, ni ban sani ba. In an ya taɓa, wallahi ban sani ba. Amma dai a kowanne zai ce na saurari gwamnoni, wane ne shugabannin ƙasa suna ba da labarin irin gudunmuwa da wane ya taɓa bani da makamantansu. Akwai inyamurin da na taɓa haɗuwa da shi, yana nan raye bai mutu ba. Mun je gabansa da shauransu, na ce ni na san ka, na ce kaza kaza, na ba da labari. Ya ce wannan da kake faɗi shi ya sa na samu kuɗi na zama mutum yau multi biloniya a Najeriya. Har kyautan da ya ba kowa na wata zama daban yake da na shauran mutane. Kaga wannan nuna cewar abin da Allah yake zuwa da shi ya faɗa a Qur'ani, hal jaza'ul ihsan ila al ihsan, kyakkyawan aiki sakamakon sa mai kyau. To kai ila duniyan nan kai ba wanda ya taɓa taimakon ka. In ma za a yi magana, mu muka yi kaza a tsarin mu na kaza, a wannan tafiyar mu na kaza, mu kaza ne. To a yi haka kuma ka ce za ka samu abin da kake so. Ai irin komai akwai abin da Bature yake cewa empire, daula ke ko menene empire? Me ake daular kenan ko? To ka san daula idan ta yi zamani ta kan karye ai. To ai ƙarshen daular sa ce ta zo ƙarshe. Domin an yi lokacin da ko ka ƙi ko ka so, Rimi ya fi ƙarfinka. Kuma lokacin da aka ɗauko Rimi a bashi gwamna, kai ka san ba gwamna yake nema ba, sanata yake nema. Ya ce a kai za ka zo, saboda an disqualifying wa yake da suna ɗan takarar gwamnan a 1979. Sai Malam Aminu ya ce a shi zai zo ya takara. Aka waye gari da wa aka yi, akwai kalmomin da idan Allah ya ji kansa da rahama, idan aka sawo su nan yanzu, Rimi ne yake ce mu ba ruwanmu da wani sarki, Idan an zarge sai mu sa yara a da lakaɗa mai dan bura uban duka. Ba irin maganganun da yake yi ba kenan a wancan lokacin. Sai gashi an waye gari su Kwankwason nan ne suke mishi abin da baya tunani. Wannan shine gaskiyar magana. Yanzu idan ka duba Aminu Wali, wani girma ne Allah bai mai ba, amma a wani lokaci da zamanin NPN nan ta Kwankwaso take reigning, ya a yaransa sun cire mai hula a gidan sarkin Kano. Wanda wannan da'a ne. Ka kalli yadda aka yi tsakanin Kwankwasawa da Malam Ali Pantami a filin jirgin sama. Ka kalli yadda aka yi da Kwankwasawa har da shi Malam Abba a gabansa, yadda aka yi da shi da matar tsohon DG na SS. To duk mutumin da kuma ya san Abba zai yi mishi adalci, ya ce mishi mutum ne mutumin kirki. Allah ya ji kan Abdullahi Tanka Galadanci. Ya ce shi ya ajiye aiki, ba zai yi mutumin da ba zai iya taimaka kansa ba bare ya taimaka ma wani, sai dai yana fata a ci gaba. Ya ce kuma to kana son Kwankwaso ya bata da Abba? Ya ce a'a, ba na addu'ar haka, kuma ba na son ranar Allah ya kawo ta. Domin Abba ladabin da yake wa Kwankwaso, ɗansa da ya haifa shi Kwankwaso, wallahi ba ɗan da yake mishi wannan ladabin. Wanda duk zai baka labarin nan zai baka. So akwai abubuwa na ban mamaki akan harkan Abba. Amma idan har ka ga an koma gefe, ai har yanzu bai ce komai ba. To wace kalma za ka faɗa a kansa domin baka san shi na cewar ya zagi Kwankwaso ko ya ma Kwankwaso ba daidai ba? Kuma idan kana maganar makoma, idan ya dawo jam'iyyar APC, ana sharɓar romon demokaradiyya idan jam'iyyar kaɗai ne har sama. Misali, ai tun da ya zo APC, ya zo gwamna, wani aiki ne na federal government aka kai mana a jihar Kano? Babu. Amma muna zaune sai muka ga wani cikin 'yan majalisunmu masu kirki wanda suke da kishin jihar Kano da ba su damu da jam'iyya ba, sun je sun nemo wani aiki da ake so a yi tuntuni da maƙudan kuɗi, haka asa hade mishi aka sa mai hannu wajen naira biliyan 49, wanda shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamna, da kansa ya tabbatar da wannan, kuma ya ambaci sunan ɗan majalisa, sunansa Abba Abubakar, ɗan majalisar Bichi na tarayya, kuma chairman na kwamiti na appropriation na Najeriya. Wannan ya nuna cewar ashe idan da ma a jam'iyyar yake, to da an wuce nan. Sai ana nuna mishi cewar waɗannan mutanen abokan gabansa ne. To shi wannan da yake ɗan kirki ne, mahaifinsa ɗan siyasa ne, dattijan arziki ne mahaifin Abba Bichi. Saboda haka ya gaji abin arziki, bai duba wani abu na adawa ba, sai je ci gaba da neman wannan abun. Sai Abba Kabir Yusuf ya gane cewar kai, wayannan mutanen da ake ce min abokan gabana ne, ba abokan gabana ba ne, abokan ci gabana ne idan na dawo. Irin maganar da mai wandan ƙarfe ya taɓa aka taɓa gaya mishi, ku abokan ci gabanmu ne, ba abokan gaba ba ne. To idan haka kuwa gaskiya ne, ka duba Kawu Sumaila, sanata mai girman sanata mai wakilcin kudancin Kano, daga barinsa NNPP ya dawo APC, ka duba ayyukan alkhairi da yake kaiwa 'yan siyasarsa, mutanensa. Ka duba tsohon speaker Right Honorable Alhassan Kabir Rurum, ka duba Abdulmumini Jibrin Kofa. To ballantana shi bangon nasu, dan siyasan da ko wasa ake yi ba ka gwada shi daidai da waye, shine waye Sardaunan ƙasar Hausa, ya Dr. Alhassan Ado Doguwa. Menene ba a yi mutanen da sa ba sa samu na demokradiyya? Saboda ne a tsaye yake. Amma sai ai ka duba yanzu mutumin nan da ya bar wanda yake minority, da ya bar tafiyan Kwankwaso, kana kallon ai Kwankwasiya, kana kallon abin da yake ma mutane, Aliyu Sani Madakin Gini. To irin wa'annan abubuwan su muke son mutanen mu su yi, domin a yanzu kana cewa mataimakin shugaban majalisar dattawa baya yin abin alkhairi ne? Me ya kawo haka? Ai ya samu majalisar mataimakin ne saboda jam'iyyarsa ɗaya da shugaban ƙasa, kuma aka bashi mataimaki, su suke da majority. Abubuwan da yake yi kwanan nan, yake raba kuɗaɗe wa mata wajen 20,000 20,000 a kowace ƙaramar hukuma. Sannan ka duba abubuwan da yake yi, ba da ofa ne na yara ma'aikata da sauransu. Wannan dama ce babba. Gwamnan jihar Kano abu yana da iyaka. In an zauna ana magana a irin taron su da gwamnatin tarayya, yana da iya limit na maganganunsa, domin shi ba ɗan jam'iyya ba ne, shi ɗan kishiya ne. Amma idan ya dawo ɗan ciki gida, damarsa zai iya buga ƙirji ya faɗi maganar da dole a saurare shi, domin ko kana son shi ko ba ka son shi, shi yake da yawan al'umma masu yawan ƙuri'a a Najeriya, kuma shi ne kaɗai jiharsa har yanzu take ba da ƙuri'an da ba wata jihar da ta isa ta ba da, ko ka yadda ko baka yadda ba. A bara ma an yi haka da ya takara, an san nawa ya samu. NNPP a takarar shugaban ƙasa sun samu sama da 700 ko nawa ne, amma a nan a harkar me take da suna A harkan APC sun samu kusan 600,000. PDP na ta samu? So ba takara da NNPP ake a Kano ba. Bambancin ƙuri'ar da aka samu tsakanin APC da PDP a jihar Kano ya kai wajen ƙuri'a 400,000. Ko Wike da yake cika baki ɗinnan, ƙuri'a 221,031 samu. Ita kuma jam'iyyar Labour tana da 170,000 da wani abu. Bambancin duk da kai 50,000 ba. Wannan duk ƙuri'ar, duk surutun da kaje ake yi.
Na'am. To baba, zan mu kalli wannan batu da wato Dele Momodu ya yi na cewa da wuya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai faɗa ba a babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Shin ya ka kalli wannan magana da shi tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa Dele Momodu ya yi na cewa a shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da wuya ya ƙara ɗarewa mulki a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe? Wasu alƙaluma ya gani ko kuma me ya duba ya faɗi irin waɗannan kalamai a daidai wannan lokaci?
To na farko dai shi Dele Momodu a ɗan jarida ne. Kuma ɗan jarida ne wanda ya daɗe ana bugawa da shi a harkar jaridanci. Sannan mutum ne wanda yake da ma'amala da manyan mutane a Najeriya. Tun shekara kusan aro-aro 30 da suka wuce na san shi. Da irin marigayi Chief MKO Abiola, tsohon ɗan takarar SDP marigayi, da makamantansu. Na san abubuwan da aka dinga yi da shi na rigima da a zaman lafiya, su gwamnatin Babangida zuwa gwamnatin marigayi shi ma Sani Abacha da makamantansu, har zuwa gwamnatin na wake da suna marigayi Muhammadu Buhari. Na kuma san adawan da ya yi a gwamnatin Jonathan da sauransu. A wannan ɗin ma ai ya yi adawa kafin ya dawo ya bi shi wake da suna mai girma shugaban ƙasa. Ina son gaya maka wata magana ɗaya. Dole ne idan ana tsaran ice ana duba bakin gatari. To abinda duk kowa yake faɗi shine muna zaune sai akwai maja ta kawo APC, suka yi haɗaka, jam'iyyu daban-daban suka narke suka dawo aka kafa jam'iyyar APC. To sai yanzu aka yi wata jam'iyya mai suna ADC ita ma, wadda dama tana nan amma a haɗaka ce da bambancin turanci ne, wai me kuke ce mishi, coalition ake yi. To da coalition da maja duk abu ɗaya ne. To sai suka haɗu. To abin da kake so ka gane shine yana iya zama gaskiya da sauransu. Mutane da yawa suna zargin gwamnatin nan da kasancewar gwamnati ne wadda ta yi ko kai karkace akan ko kabilanci ko ɓangaranci, wanda ba na son faɗin haka domin jam'iyya ta ce. Amma ita magana ta gaskiya idan za a faɗe ta, abubuwa da yawa in ka dube su abin tashin hankali ne. To duk wani mai harkan siyasa ya kuma san abin da yake faruwa, to gaskiyar magana kaman abu kamar da wai menene, kamar da wuya gurguwa da auren nesa. Ba zan so jam'iyyar APC ta ci zaɓe fiye da kowace jam'iyya, amma ta yaya za ta yi ta ci zaɓe idan har za a ci gaba da irin wannan tsarin da kake magana? Ka kawo takara na Muslim Muslim ticket, da wannan doron jam'iyyar nan ta ci zaɓe. Da ta ci zaɓe, a idan ka zauna kana lissafi sai ka ga kamar ba ta wakiltar wannan abin da ta faɗa. To dama ai ba an zaɓe su domin su jam'iyya ce ta musulunci ba, a'a, sai dai musulmai ne. To idan kuma aka waye gari yau aka ce ai tana da ministoci guda 40, ministoci 20 ya kamata ya zama na kila musulmai, ministoci 20 su zama na musulmai, sai zamanto ministoci 24 su ne waɗanda ba musulmai ba, kuma an ce jam'iyya ce ta Muslim Muslim take. Domin a baya mun kalli kafatanin jihohin ɓangaren Inyamurai, wato Ibo, guda biyar dukkan su ba zaɓi APC ba, har da gwamna muna da shi a wannan yankin ko guda biyu da Ebonyi lokacin da Imo. Amma ina son ka san da cewar kuri'a kwata-kwata da aka samu ta APC a wannan yankin na shugaban ƙasa ba ta wuce 170,000 ba. To idan magana ta gaskiya ne kuma Labour ta ci, ina son ka san da wannan magana. Ta akwai jihohin da APGA, akwai APGA da PDP, amma a jihohin ma Labour take ci. A arewacin Najeriya idan ka zo Plateau, Plateau ai jiha ce ta arewa, amma wanda suke mazaunan wurin suka fi yawa su ne Kiristoci. APC ba ta ci jihar Plateau ba, wadda campaign director na Bola Tinubu ɗan jihar Plateau ne, wato Simon Lalong, kuma lokacin yana gwamna, shine yanzu sanata a ɓangaren da ya fito. Haka yana ji yana gani Labour ta kada shi. Idan ka je nan jihar Benue, Labour ita ce ta biyu, ba PDP ba. Idan ka je jihar Lagos, jihar da ya fito, Labour ce ta yi na ɗaya, ita ta ci zaɓe a jihar Lagos. Amma abin da zai baka mamaki shine wayannan mutanen da ba su zaɓe shi ba, kusan duk su ake ba su suke ba da kujeri. Akwai wata ƙungiyar ta MURIC, ta ƙungiyar Yarbawa Musulman nan, wadda professor nan yake jagoranta. Ita ta fara fitowa ta yi Allah wadai, musamman irin rabe-raben gwamnatocin da ake yi. Bari baka misali. Da aka cire shugaban hukumar INEC, Professor Mahmud Yakubu daga Bauchi, ya kamata a maida kujeran koda a arewa maso gabas ne. To ba a maida ba, sai aka maida ita arewa maso tsakiya. Idan ya tashi kawo kujera a arewa maso tsakiya, sai kuma ya je jihohi guda biyu mafi yawa yake abin da mutane suke zargi kenan. Yakin jihar Kwara da jihar Kogi. A wayannan jihohin akwai Yarbawa, to sai ba wa Yarbawa, sai ya hana sauran mutane. Idan ka je kai fashin baki yanzu, abin da na ji suke faɗi cewa a jihar Kogi akwai yankin Igala wanda suke da ƙananan hukumomi 11, sannan yankin Ibar suna da ƙananan hukumomi guda biyar, nan kuma inda Yarbawa suke akwai ƙananan hukumomi biyar. A biyar ɗin nan ƙananan hukumomi uku ne kawai na Yarbawa ko biyu da rabi. Daga Ida sai Ayetoro West da South da East. To sai aka waye gari a kujerun da aka ba da a wannan constituency din sun kai 16, to 13 ko 12 ga baki ɗaya na Yarbawa aka baiwa. To ya ilahi alamina, idan kana maganan wa'in abin da shi waye Dele Momodu yake faɗi, me kake tunani? Ai shi yasa yanzu idan ana maganan jihar Kano, dole ne ana buƙatar APC a jihar Kano. Idan irin su Abba ba su taho ba, ya za a yi da ƙuri'un jihar Kano? Ina son ka gane wannan magana. Idan ka je irin jihar Adamawa, dama ba APC ba ne. Idan ka je misali Gombe yanzu nan, APC ne, amma ta ci zaɓe a wancan kakan baran da aka yi takara a shekara 2023, lokacin ma tana ɗasuwa tsakanin mutanen Najeriya da Buhari. To yau an waye gari baya Muhammadu Buhari, kuma gwamnatin take ciki babu wani wanda zai ce maka babu maganan gwamna ya bar jam'iyyar APC ba ne, a jam'iyyar PDP ba ne, ko wani jam'iyya ya dawo APC ake magana. A'a, talakan da yake zaɓe ya shaida cewar wannan jam'iyyar ko da take mulki a Najeriya tana wakiltar su, kuma ana jin siyasa. Bari in gaya maka, an yi lokacin da aka yi siyasa a baya kamar gwamnatin marigayi Prime Minister na farko, wato Abubakar Tafawa Balewa. Abubakar Tafawa Balewa, ministansa na ilimi, ministansa na kuɗi, chairman na gwamnan babban bankin Najeriya, ministan cikin gida, internal affairs da makamantansu, sai ka ƙirga ministoci guda bakwai ko zuwa tara duka Inyamurai ne, Igbo ne. Sai kuma ka ƙirga daga su sai Yarbawa kafin ka zo ka ƙirga mutanen arewa. Domin lokacin ana gwamnati ne na cewar waye cancanta a ba da. To yau sai aka waye gari an fita wannan, domin kana ɗauko ƙauyawa wanda in ka fitar da su Iko ba su san ko ina ba, ba su taɓa zuwa ko da Lokoja ba. Ko mutumin Sokoto ko mutumin Katsina yana zaune yana kallon ka, kai kawai saboda kana gwamna, Hassan Sardauna bai isa ya ganka ba, ba zai iya samun ko kobo ba, amma kana iya ɗaukar basiran da yake bakin nan nawa, kana ganin abin da nake faɗi akwai ƙarya. Idan baka taimake ni ba, ta yaya ne kai zan taimake ka? Kuma harka ce ta magana. Na saurari wani malami don na fara ganin sun fara tasowa, yana faɗin kamar a cakume maka kwala ne, zaɓen shekara 2027 haka za a yi. Ka san cakume kwala, ƙoƙari kake ka fidda hannunka. To haka ya ce zaɓen za ta kasance, don ba zaɓen maganan taliya ba ne ko maganan buhun shinkafa, ko ya ce kai ko mota aka baka bayan an yi zaɓe an kauce, to sai ka biya motar nan da ciko. To kaga idan irin kalmomin nan suna faɗawa cikin kunnen 'yan siyasa, musamman matasa da kuma irin wanda suke 'yan adawa, to ina son ka gane akwai matsala. Ai kusan jam'iyyar PDP ta mutu a Najeriya. To yanzu babu wata jam'iyya gwaggwaɓa guda ɗaya da za ka iya ambata, sai dai ka ambaci ADC. Ita kuma ADC tana da irin tsofaffin 'yan siyasa ne ko tsofaffin gwamnoni ko ministoci, da wannan kalmomin ake yarfe, ba su yi ba da wani gudunmawa da sauransu ba. Wannan duk mun yarda idan ka ga dama ka faɗa ka. Amma mu da muke APC masu fikira da fasaha, mun fahimci cewar akwai wani abu da ya wuce wannan. Domin me? Ai su mutane su ne ginshikin rayuwa. Idan har ba mutanen nan, waƙan ɗan Shata ne ya ce Allah ya raba shi da tarin yawan mutane su ne kasuwa, Allah ya raba shi da tarin rumfuna. Ina son ka gane wannan magana. To yawancin gwamnonin nan ai rumfuna ne. Ko kwanan nan bai fi kwana 3 ba na ga wani ɗan majalisar tarayya ne ko na jiha a jihar Adamawa da ƙyar sha.
To masu kallo da sauraron mu, yadda ta wakana kenan tsakanin mu da Mai mana fashin baki kan al'amurorin yau da kullum da kuma al'amuran da suka shafi siyasa a Najeriya, wato Malam Hassan Sardauna, inda muka kwashe wajen sa'a ɗaya muna tattaunawa da shi a cikin wannan shiri, kuma inda muka taɓa batutuwa da dama da suka shafi ƙasar mu Najeriya. To saboda yanayi na lokaci, anan ne za mu dakata a cikin shirin yanzu. A madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo gare ku kai tsaye ba tare da tangarɗa ba, musamman ma wanda ya tace shirin, Sunusu Umar Adamu, sai babban bakon namu Malam Hassan Sardauna. Mujahid Lawan ne ya sarrafa na'ura, ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani mako da yardar Allah.